Big Ladies kashi na huɗu. Japan. Bayan an sallami Kushfa daga asibiti, ko abin da ya kai su asibitin ba su yi ba suka koma gida. Zaune suke a babban falon su dukansu. Kallon Tina ta yi kamun ta nisa ta ce, "Big Ladies, wai ya za mu ɓullo mu wannan guy ɗin ne? Dole ne fa ya karɓe mu, wallahi ƙarya yake ya taɓa ɗaya daga cikin big ladies ya zauna lafiya." "Wannan gaskiya ne sis, ya dace mu hukunta shi, to amma ta yaya? Na ga fa kamar soja ne," cewan Saniya. Risha ta karɓa da cewa, "Eh mana, soja ne, amma zaman shi soja ba shi zai hana mu aiwatar da ƙudurinmu a kan shi ba. Haka ma ƙara mana ƙarfi zai yi, domin sojoji akwai su da son mata, duk da cewa an ce shi ya tsane su, amma da haka za mu gano lagon shi har mu yi maganin jijji da kanshi." Shewa suka yi duka a tare suna tafa kamun su ce, "To yanzu ta ina za mu fara?" "Neman barrack ɗinsu za mu yi da kuma gurin zaman shi. Daga nan in muka san mazaunin shi sai mu san abin yi na gaba." "That's good, wannan shawarar ta yi," suka faɗi a tare. Cikin iskancin su Kushfa ta riƙo hannun Risha tare da ɗaura shi akan breast ɗinta wanda suka cika masha Allahu. Murza mata dai tana faɗin, "Wa sis, so ki ɗan tsotsan mun." Dariya suka yi a tare kannan Kushfa da Risha suka haɗe bakin su guri ɗaya. Suka shiga kissing ɗin junansu kamar ba gobe, yayin da Tina da Saniya suka maƙale wa juna cikin shauƙi. Haka da suke sai zamana kowacce tana samun gamsuwar da take so, amma banda Saniyan dukansu ihu suke gaba ɗaya, sun cika ɗakin da ihunsu. Suna masha'arsu sai da suka samu natsuwa kannan suka drama Saniyan dukansu uku. Ita ma sai da ta samu natsuwa kannan suka tashi dukansu suka wuce bedroom ɗinsu cikin natsuwa. Risha na shiga ɗaki ta tadda wayarta tana ringing, ko da ta duba ta ga eight missed calls, kuma duka na ƙanwarta ne Zilat. Gabanta ne ya faɗi, ta shiga kiran wayar Zilat ɗin amma bata ɗaga ba, dama ta yi tunanin ba za ta ɗagan ba. Kawai ta kira ne domin ta san tabbas ta hasala ne, saboda Zilat akwai baƙar zuciya. Ajiye wayar ta cikin fargaba ta shiga bathroom don ta yi wanka, zuciyarta duk a cunkushe. Abuja. Suna isa Abuja da daddare, gidan suka nufa da ke Maitama. Babban gida ne sosai mai kyan gaske. Tsarin gidan kamar gidan Turawa gaba ɗaya, in ka shiga harabar gidan ne kawai ke da irin ginin mu, amma duk gidan zagaye yake da glass, abin gwanin sha'awa. Parking Captain Haru ne bayan masu gadi sun buɗe mishi ya shiga. Yana gama parking ɗin ya fito cikin sauri ya buɗe ma mai gidan nashi, sai da ya gama shan ƙamshi sannan ya fito tare da rufar cikin falo ɗin, sai da ya saka wasu lambobi tare da kara fuskar shi sannan ƙofar falon ta buɗe ya shiga ciki. Wow, masha Allah, amma babu ƙarya gidan ya haɗu ta ko'ina, gida ne mai shegen kyau. Gashi an ƙawata falon ɗin da duk wani abin more rayuwa, abin ba a magana. Bedroom ya wuce tare da faɗawa bathroom ya yi wanka tare da alola ya fito, jallabiya kawai ya zura ta da sallah, sai da ya gama kan ya yi addu'o'in shi tukunna ya tashi ya nufi mirror, mayukan shi ya shafa masu sanyin ƙamshi kannan ya fesa hatsabibin turarukan shi kamun ya saka sleeping dress ɗin shi ya kwanta. Wayar shi ya janyo tare da shiga contact ɗin shi, ya janyo wata namba da aka rubuta "My sweetheart". Calling ɗin number ya cikin sa'a tana shiga aka ɗaga. Murya wata matashiyar yarinya ce ta bayyana a kunnen shi na faɗin, "Oyoyo oyoyo, my lovely brother ya dawo, I miss you so much, sweetheart." Murmushi ya wanda ya bayyana kyawawan haƙoran shi da suke jere reras, masha Allah, haka ya ba ma dimple ɗin shi damar lotsa habawa, zo ku yi kallon inda kyau ke yawo da ƙafafuwan shi. Cikin sweet voice ɗin shi ce, "Miss you too, my angel, ya karatu?" "Alhamdulillah, my sweet brother, dan Allah ka saka a zuwa ɗauke ni tun da ka da in ganka. Please yayana," ta ƙarasa magana cikin shagwaɓa. Limshe kyawawan idanun shi kamin ya ware su yana faɗin, "Don't worry baby, I'll come back to Abuja very soon." "Yay, my sweetheart, when please?" "Very soon. Take care of yourself, my angel." Kit ya kashe wayar kamun ta yi wata magana. Ihu budurwar ta saki tana faɗin, "Ye yayana, Allah ya kawo min kai lafiya," sai kuma ta ɗauko wayar ta shiga kira. Bugu biyu aka ɗaga kamun wanda ta kira ta yi magana cikin sauri ita ta ce, "My sweet friend, ya fa ya dawo Najeriya wallahi." Shiruwar da ta kira ta yi kamar ba ta jin ta, sai da ta kuma cewa, "Hello, Muslat, ba kya ji na ne?" Ɗan ƙaramin tsaki Zilat ta yi kamun ta ce, "Na taya ki murna, sweet friend. Ke fa wallahi ƴan rainin hankali ce. Yanzu dai ba wannan ba, gobe fa muna da lectures around 8:30, please ki shigo da wuri insha Allahu. Ashmat, kar ki damu. Okay, bye," ta faɗi tare da yanke wayar. Lagos. Tunda Ammi ta fita gidan take yankan jeji a cikin wannan daren, ko tsoro ba ta ji. Ta yi tafiyan.
Mai nisan gaske kamin ta yi parking ta fito cikin duhun jejin nan, ga duhun dare. A haka ta kunna torchlight ɗin wayanta tana haska har ta kai inda take son zuwa. Tsayuwar ta ke da wuya ta ji wata murya mara daɗin sauraron tana faɗin, "Kin makara Salma, kin makara Salma, kina dab da rasa komi muddin kika sake karya mana doka. Ki sani wannan karan dole ne ki abin da muke so muddin kina son burinki ya cika." Ha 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 ha! Haka ake ta ɓaɓɓaka dariya, babu daɗin sauraro, abin gwanin ban tsoro. Baki Ammi ta buɗe cikin dakiyar zuciya da rashin tsoro ta ce, "Tuba nake yi ɗan tsito, wannan karan ba za a samu matsala ba, zan yi duk yadda kake so. Idan ma kin yi, kanki kika yi wa, domin kuwa kin san ba ke kaɗai ba ce ke da wannan burin, kuna da yawa, kuma abokan takararki sun fi ki hatsabibanci, dole sai kin yi da gaske domin samun cikar burinki." Ido Amma ta waro tana faɗin, "Kamar ya ba ni kaɗai ba ce ɗan tsito? Kenan akwai wasu masu son su shiga tsakanina da cikar burina?" Tabbas akwai kuwa, dukanku buƙatar ku ɗaya ne. Su waye waɗannan? A ina suke? Ba za ki ji ba a yanzu, lokaci ne zai bayyana miki, kuma abin da za ki a yanzu shine ki karɓi wannan, ya faɗa yana miƙa mata wani abu a ƙulle a leda. Karɓa tai tana kallon ƙarin bayani, ya ce, "Za ki saka masa wannan akan shimfiɗarsa, ki tabbatar wanda yake kwanciya ce a kai, wannan kuma akan hanyar da yake bi, ki tabbatar ya tsallaka, sai wannan daga gobe ne ake buƙatar ya sha. Sabida haka ki san yadda za ki sa mishi ya sha, kar ya wuce gobe." Shiru Amma tai tana tunanin kamun ta ce, "Afuwa nake nema ɗan tsita, a yanzu baya gida kuma babu tabbacin zai dawo, ko akwai taimakon da za a min na saka masa?" Eh to, aje wannan, zan saka a zuba masa. Sai ɗayan aikin wanda ya fi kowanne wahala kuma shine ƙarshen cikar burinki. Sai kin gama wa'annan za ki yi shi. Amma fa ki sani duk abin da zaki a cikin wa'annan abubuwan da na baki, kar ki bari kowa ya ganki. Godiya nake ɗan tsito, zan yi kamar yadda ka ce, ta faɗa tare da ajiye mai maƙudan kuɗaɗe. Ta bar gurin zuciyar ta far tunanin su waye ke harin abin harinta. Abuja, misalin ƙarfe 8 na safe Zilat ta fito cikin shirinta na zuwa school. A dining ta samu duka mutanen gidan, Abba da Mom sai ya Sharif. Zama ta yi akan ɗaya daga cikin kujerun. Ta gaisar da su da halin nata kannan ta ce, "Abba, zan je school, ina da lectures ƙarfe 8:30," ta faɗa cikin sweet voice ɗinta. "Tom, shikenan Muzlat, Allah ya bada sa'a, sai kin dawo," cewar Abba. Mom ta ce, "Ba za ki yi breakfast ɗin ba ne za ki fita?" "Mom, bana jin yunwa, ki bari idan na je can zan samu wani abu na ci." "A'a, ba za a yi haka ba. Bara na kawo miki sai ki tafi da shi." "Okay Mom." Mai ƙanwa, wannan saurin haka ko dai wannan aikin Ashmat ne, domin na san ita kaɗai ce za ta azazzale ki haka ki kama sauri. Ɗan ƙaramin bakinta ta turo gaba tana faɗin, "Ni fa ba wata bestie da ta takura min, kawai bana son na yi missing lectures ɗina ne." Kamun ya Sharifu ya magana, Mom ce ta fito ɗauke da flask mai ɗan girma tana bata tana faɗin, "Ke da Ashmat, Allah ya kiyaye hanya." "Amin ya Allah Mom, bye," ta faɗa tana yawan Mom kiss a goshi kannan ta bar gidan. Tana kaiwa school, cikin hostel ta nufa. A bakin ƙofar wani house ta yi parking motar ta inda aka rubuta house number 12A Ahmad. Fitowa ta yi a cikin takunta na mai jan hankali duk wani mai kallon ta, ta nufi cikin gidan, yayin da samari da 'yan mata da ke wurin suka bi ta da kallon burgewa. Sanye take da wani Arabian gown maroon, ta yi rolling ɗin mayafin. Gashi babu makeup a fuskarta, amma kalar kayanta ya ƙara fito da kyakkyawar fatar fuskarta, ga shape ɗin jikinta ya fito sosai, yayin da breast ɗinta ke tsokale ma duk wanda ya kalle ta ido. Hips ɗinta kuwa za ka ɗauka zagin ka suke yi idan tana tafiya. Wow, masha Allah, ko ta ko ina Muzlat ta haɗu ba kaɗan ba. Haka suka bi ta da kallon kwaɗayi kamar su cinye kansu. Tana shiga falon Ashmat ta fito ita ma cikin shirinta, ta saka kaya iri ɗaya da na Muzlat, sai dai nata pink ne. Ita ma masha Allah, domin kamar ta da Ashfaq ta ƙara fitowa sak, sai dai duk da haka ya fi ta kyau sosai ko da ya kasance namiji. Shi ne sai yanzu zaki zo bestie? Ki duba time fa, sauran kaɗan mu makara. Ita dai Zilar bata ce ma Ashmat komai ba da take ta faman mita har ta gama. Muzlat Abdulsalam, bana son rainin hankali fa, ina magana kin wani share ni, miskila kawai. Ni wallahi na tsani miskilancin nan, shi yasa wani lokaci kamar zan yi ihun Big Brother miskili na ƙarshe, bestie miskila, haba, ina zan kai wannan abin kunyar. Wata muguwar harara Zilat ta tafka mata kamun ta ce, "To Ashmat Ahmad Bela, ai sai ki yi magani." Wata irin dariya Ashmat ta sake kamun ta ce, "Da dai kar ki yi magana.
Bakin wani share ni ba, ai na san maganin ki kenan. Dukan wasa ta kai mata ta goce, kannan suka yi dariya a tare suna fitowa daga gidan. Bayan sun fito, Ashmat ta rufe gidan, kannan suka taka da ƙafa zuwa cikin makaranta. Wow! Tabarakallah, masha Allah. Zo ku yi kallon kyau yadda yake bazuwa wannan wurin. Duk inda suka gifta sai an bi su da kallo har suka ƙarasa hall ɗin da za su ɗauki lectures. 8 a.m. daidai aka fara musu lectures ɗin. Ba a bar su fitowa ba sai ƙarfe 12. Suna fitowa wayar Ashmat na ɗaukan ruri. Cikin gajiya ta ɗauki wayar tare da dubawa. Murmushi ta a lokacin da ta kara wayar a kunne tana faɗin, "Hello my lovely brother, good afternoon." A ɗayan ɓangaren kuwa shiru ya kamar bai ji ta ba, yana lumshe kyakkyawan idon shi. Sai da ta sake faɗi kannan ta saka mishi kukan shagwaɓa. Kannan ya buɗe baki da ƙyar ce, "Oh my God." A hankali kamin ya ce, "Ya isa mana, come out, I'm here." Ido ta ware tana faɗin, "Da gaske? A ina big brother? Cikin school ɗinku kit?" Ya kashe wayar. Ido ta ƙara wawarwa ta ce, "Bestie, big brother ne wallahi yana cikin school ɗinmu. Wayyo Allah, zo mu je," ta faɗi tana riƙo hannunta. Zilat ko ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Ki je kawai, ni fa ba inda za ni." "Me kike nufi da ba inda za ki, bestie? Yayan nawa ne ba kya son ku haɗu ko me? Ba fa ku taɓa ganin juna ba, amma ni ba wanda ban sani ba a family ɗinku. Kina nufin ke ba kya son ki san nawa?" "No, ba fa haka nake nufi ba bestie, wallahi yunwa nake ji, kin ga ba zan samu sakewa ba da yayanmu. Ki bari na ci abinci, zan same ku idan bai wuce ba." "Ba zan yarda da wannan uzurin ba, kawai mu je, daga can sai ya kai mu mu ci abinci." Za ta yi magana kenan Ashmat ta ja hannunta suka nufi parking space ɗin makarantar. Tun daga nesa ta hango dalleliyar motarsa. Cikin sauri da ɗaukin son ganin yayan nata ta ƙara sauri. Haka duk bai mata ba sai da ta figi hannun Zilat ta kwasa a guje. Haka yasa Zilat jin wata irin kunya, domin ita kanta tana jin yadda jikinta ke yi kamar albarkatun ƙirjinta za su faɗo. Haka yasa duk idanun mutane da kansu, ciki kuwa har da Kaftin Harun da ya yi saurin ɗauke kanshi gudun faɗawa halaka. Suna ƙarasowa Ashmat ta saki hannunta tare da buɗe bayan mota inda yake zaune, ta faɗa jikin shi tana saki ihun murna. Haka yasa cikin sauri ya rufe kunnen shi domin baya son hayaniya, amma ba zai iya takura ma little sister ɗin shi ba. Ɗago ta yana watsa mata rikitattun idanun shi kamin ya ce, "Sai yaushe zaki girma?" Ɗan murmushi ta yi cikin jin daɗin ganin shi ta ce, "Ba zan taɓa girma ba a gaban ka yayana. I miss you so much wallahi big brother. Ka ƙara kyau sosai."